بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق.
Na'am.
فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Na'am.
وإن كنتم جنبا فاطهروا.
Na'am.
وإن كنتم مرضي أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء
Na'am. Na'am.
فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه.
Na'am.
ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتصب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وصحابه الذين شاد الدين وشرف وكرم. أما بعد، ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 12 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai tsarki a cikin Suratul Ma'ida. Waɗannan ayoyi da Mala ya karanta jiya mun fassara su, mun shiga cikin bayanansu, lokaci muna halinsa. A ina jin za mu tashi wato asadis. Mala ya ce Alhamis na biyar, wato ya ɗauki matsalolin ɗai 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 yana bayani filla filla. Mala ya ce na biyar, anna ɗahara la tajibu bi dukhulil waqti. Wannan siyaki da mun ka karanta na aya yana nuna ma kenan tsarki ba ta wajaba saboda shigan lokaci. Wa inna ma tajibu inda iradati sala. Tsarki tana wajaba ne lokacin da kai nufin sallah, tunda Allah ya ce idza qumtum ila salati fagasilu wujuhakum. Kenan tsarki da zaka je ka yi, ko na hadasi ƙarami ko babban hadasi ko arwalla, wato wannan yana nuna ma cewa lokacin da lokacin sallah ya shiga, a lokacin da ka tashi zaka je ka yi sallah, wannan lokacin an ka yi umarni, ba wajibi na ba don lokaci ya shiga sai in ka yi nufin yin sallah. As-sadis, na shidda, anna kullama yutlaqu alaihi ismu sala, duk abin da sunan sallah yake gasgastuwa gare shi, min fardin wa naflin, das farilla ko nafila, sallah ta farilla ta ko ta nafila, wa fardu kifaya, ko abin ya zama fardu kifaya, wa salatul jinaza, da sallar jinaza. Menene fardu kifaya? Shine abin da in wasu sun tsayi ya faɗi ga wasu. Misali kamar sallar janaza, ita ma fardu kifaya ta, idza qama biha ba'dul kafi sakata an baqina. Idan wasu sun tsayu sun yi sallar gawa, idan aka samu musulmi ya mutu, an ka samu wasu sun yi mai sallah, to ba wajibi na sai kowa ya taho ya mai sallah ba. To mala ya ce da abin da ya shahi ko da abu fardu kifaya na, irin sallar gawa, tushtaradu lahu tahara, an sharɗanta yin tsarki. Ma'ana baka zuwa kai sallar gawa ba da tsarki ba ka ce ai ba sallah ta mai ruku'i mai sujaddai ba. Mala ya ce kai hatta sujudul mujarrad inda kasirin min ulama, kai hadda sujuda kawai, sujuda wadda sujuda da ake wurin da yawa daga cikin malamai suna ganin sai da tsarki, ka sujudu tilawa wa shukur, kamar sujuda ta karatun Alqur'ani ko sujuda ta godiya. Wannan haka malam ya faɗi, wasu malamai sun faɗi haka, amma rajihin zance shi na irin sujudu tilawa, irin sujuda ta godiya da sauran irin waɗannan sujudun ba dole sai da tsarki ba, cikin kowane hali ana iya yi. Ba wani hadisi ingantacce daga manzo Allah da ya nuna sujuda ta shukur, sujuda ta godiya. Dama manzo Allah idan an ka bashi wani labari na wani abin alkhairi ya same shi, Manzo Allah harra sajidan, kawai sai aga annabi ya faɗi yayi sujuda ya kai goshi ne ƙasa. To ba wani abu da an ka samu na hadisi ingantacce daga annabi cewa sai da arwalla. Amma duk wannan siffa ce ta kamala ya zama kana da arwalla. In ga arwallat ya fi zama siffa ta kamala. Haka sujuda ta karatun alqur'ani, shi kai ne alqur'anin ɗauka te ba wani dalili daga Allah ko manzo Allah da ya nuna sai kana da arwalla. Zaka iya ɗauka ko da baka da arwalla, saboda ka'idar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya basuwa cewa al-mu'minu la yanjisu, mu'mini bai najasa, in ko bai najasa mai tsarki ne. Kuna fahimta? Don haka dai nan malam ya faɗi fatawa ta wasu malamai. Malam ya ce as-sabi'u, na bakwai, al'amru bi ghaslil wajhi, wato umarnin da an ka basuwa na wanke huska. Wa huwa ma tahsulu bihi al-muwajaha, abin da ake kira huska, abin da huskanta take tabbatuwa gare shi, min manabiti sha'ri, daga matsirar gashin kai. Ma'ana da ina ne matsirar gashin kai? Wato min manabiti sha'rin ra'asi, daga matsirar gashin kai al-mu'tad, wanda an na al'ada, ba wanda ya saba ma al'ada ba. Ma'ana daga saman goshinka nan, zankon goshinka inda gashi yake farawa, ila man hadara min al-lihiyaini, har abin da ya gangara can zuwa ga ɓangarorin haɓaka guda biyu, ɓangarorin gashin ka na kasumba guda biyu, wazzaqani da haɓa, ka haɗa da su ɗulan, ana nufin wurin tsawo da matsirar gashi zuwa ƙarƙashin haɓa. Mala ya ce wa min al-uzni ila al-uzni ardan, da kuma faɗin kunne zuwa kunne shi ma, da bakin wannan kunne zuwa wannan kunne shi a faɗin huska, da matsirar gashi na al'ada nan ga zankon goshi zuwa nan tata zakani ƙarƙashin haɓa nan, su ne a huska, su a faɗin huska. Tunda Allah Maɗaukaki ya ce wato ku wanke huskokinku, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati fagasilu wujuhakum. To ana son a san ina a huska, shi na malai ma bayani tsawonta da faɗinta, nan ake son a wanke. Wa yadkhulu fihi al-madmada wal istinshaq, wato in an ce a wanke huska, mala ya ce wa yadkhulu fihi al-malmala wal istinshaq, da kurkurar baki da shakarwa ya shiga ciki, domin da baki da hanci suna cikin huska. Don shi ma wasu sun ka sanya su cikin farillan arwalla, cewa ai da hanci da baki cikin huska suke. Wasu sun ka ce a sunna ne daga cikin sunnonin arwalla. An ka samu wasu sun ka bambance, sun ka ce a kurkurar baki sunna na, shaƙa ruwa farilla ne. Kuna fahimta? Duk dai yanzu kenan ana nuna ma inda za ka yi arwalla baka kurkura baki baka shaƙa ruwa ba, arwallarka ba ta yi ba. Saboda mi? Saboda ka bar wani abu wanda an ma samu wasu suna saɓani, farilla ne ko ba farilla ba ne. Kuna fahimta? Duk wannan saɓanin yana hikaituwa waɗanda sun ka bambanta, sun ka ce shi hanci abin da ya samu ka ce farilla ne, wato wajibi na a yi daidai wato kamar huska. Annabi umurni yayi, wa balik fil istinshaq illa an takuna sa'im, ka kai matuka ga shaƙa ruwa sai in ka kasance mai azumi. Suka ce amma shi kurkurar baki an hikaito muna ne cikin siffar arwallan annabi, an ka hikaito yana kurkurar baki. Sun ka ce kuma al'amru ya qatadil wujub, umurni yana wajabtar da, yana hukuntar da wajabce, tunda umurni annabi ya basuwa kenan yana hukuntar da wajabce, amma kurkurar baki ba umurni annabi ya basuwa ba. Amma tare da haka an samu hadisai da sun ka nuna har shi bakin annabi ya ba da umarni. Sai dai wannan dama umarni yana hukuntar da wajabci sai in akwai karina da ta ɗauke shi daga wajabci zuwa mustahabbanci. Duk dai abin da nika son nan in ce, wato da ya ce a wanke huska, umarnin da Allah ya basuwa na cewa a wanke huska, mala ya ce da kurkurar baki da shaƙa ruwa sun shiga. Da me sun ka shiga, da Qur'ani ko da sunna? Yace bis sunna, sun shiga ne ta hanyar hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa yadkhulu fihi shu'uru allati fihi, haka kuma gashi wanda ta kasance ga huskan ta shiga ciki, kasun ba da aggare ka nan ita ma zaka shigo da ita, baka cewa a'a ai ba ta ciki. Wa in kanat kasifa, in ta kasance wato wa in kanat kasifa iktafa bi zahiriha, in ta kasance tana da kabri, gashi ne mai yawa, sai ka wadatu da zahirinta. Ma'ana dan nan in ka sa ruwa kawai ba sai ka kwalkwalo can ciki ba, saboda addinin Allah mai sauƙi na. As-saminu, na takwas, al'amru bi kasalil yadaini, umarnin da Allah ya basuwa na wanke hannaye. Wa anna haddaha ila al-mirfaqaini, wato iyakar hannu zuwa gwiwar hannu da an kai magana. Kuna fahimta? Wa ila kama qala al-jumhur al-mufassirina, ita kalmar ila da Allah ya ce wa aydiyakum ila al-marafiq, ya ce to wa ila, wato kalmar ila da akwai, kama qala al-jumhur al-mufassirina, kamar yadda mafi yawan malaman tafsiri sun ka faɗa, sun ka ba da labari, bi ma'anan ma'a, ma'ana ma'a gare ta. Wa aydiyakum ila al-marafiq bi ma'ana wa aydiyakum ma'al marafiq, ma'anan ma'a gare ta. Sai malam ya baka shahid da wani nassi na Alqur'ani, ka qaulihi ta'ala, kamar faɗa Allah da ya ce wala takulu amwalahum ila amwalikum, kakku ci dukiyoyinsu su marayi, ila amwalikum, tare da dukiyoyinku. Ga ila nan da ma'anan ma a cikin Alqur'ani, don shi malam ya ce ma'anan ma a gare ta, tunda aikace an ga haka manzon Allah ya aikata.
Wala anna alwajiba la yatimmu illa bi ghasli jami'il mirfaq, wato tare da cewa kuma wajibi bai cika sai da wanke dukkanin marafiq naka, mirfaq naka, gwiwar hannu. Wato umarnin da an ka basuwa, wajibin da akwai bai cika sai ka wanke su. At-tasi'u, na tara, al'amru bi masir ra'asi, umarnin da an ka basuwa game da shafar kai, tunda Allah madaukake ce wamsahu bi ru'usikum, to shi ma yana ciki. Al'ashiru, na 10, annahu yajibu masu jami'ihi. Na 10 mala ya ce wajibi na shafar dukkanin kai, ba wai sashe ba kamar yadda wasu sun ka faɗa. Li'anna al-ba'a laysa lit-tab'id, don ba'un din da akwai bata kasance ba sashe ake nuhi ba, ba ba'un ce tab'iliya ba. To wace iri ta? Wa inna ma hiya lil mulasaqa. Ita wannan ba'un din lil mulasaqa ta zo ne don ta nuna dan fara abu, ba don ta nuna tab'iliya ba. Da Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, kamar yadda su Imamu Abu Hanifa sun ka ce wannan ba'in littab'il, wato tana nuna sashe, ko wani sashe inda zaka dan tsoma ruwa ka dan shahi waruttan ka ka shafa yayi. Mala ya ce a wannan ba'un din lil mulasaqa, wannan tana nuna dan farawa, tunda haka annabi an ka ga yayi, ya game dudduka. Wa annahu ya Ummul masu bi jami'in ra'as, wato mutum zai gami shafar kai ga dukkanin kai ne gaba ɗaya zai shafa ba, ba sashe ba. Alhadi ashara annahu yakfil masa kaifa ma kana. Mala ya ce shafar yana isa duk yadda ya kasance. Me yake nufi da duk yadda ya kasance? Ba wai ka shahi sashe ba, a'a, duk yadda ya kasance, biya daihi, ko da hannayensa guda biyu yayi, au ihdahuma, ko da hannu guda yayi. Ma'ana da Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, bai faɗi da hannaye za a yi guda biyu ba, ya dace a shahe kai. Shine mala ya ce yana isa kaifa ma kana, duk yadda shahwar ta sawaka, kana iya yi da hannu biyu, kana iya yi da guda, au hirqatin, kana iya yi da kyalle, ko da kyalle kai yayi, au hashaba, ko da katako kasa ka dan tsoma ruwa ka shafa. Ba dai Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum ba? Wai duk mallan yana son ya ba aya haƙƙinta yadda lafazin ya zo, to da komi kai yayi, au nahwihi ma, ko makamancin wannan. La'anna Allah adalaqa al-masa, domin Allah ya yi idlaqin kalimar almasu. Kuna fahimta? Walam yuqayyidhu bi sifa, Allah bai kayyade wannan shafar da wata siffa wai bai ce ku shafa da hannuwa ko da kaza ba. Kawai Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, fadalla zalika ala idlaqihi, sai wannan ya dalili akan idlaqin shafa. Ma'ana duk yadda shafa ta kasance, to shikenan, abin da dai ake so ku shahi kan gaba ɗai. Asani ashara, na 12, annal wajiba masu, wato abin da wajibin, abin da ake son a shafa shine, wato annal wajibal masu, abin da an wajibi shine shafar, ba wai cewa kaza an kai da shi ba. Falau ga sallar ra'asahu, da mutum zai wanke kai ne. Malai yana cewa abin da an wajibi, annal wajiba almasu, abin da an wajibi shine shafa, tunda shafa Allah ya ce kai. Falau ga sallar ra'asahu, da mutum zai wanke kai ne, kuna fahimta? Walam yamur yadahu alaihi, bai zartar da hannu ne, bai bi da hannu ne ga kai ne ba, lam yakfi, bai isa ba. Tunda Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, to mutum na yayi arwalla, da ya zo ga kai sai kunna shawa kawai ta ruwa yayi ma kai ne haka zurr ya jaye, ya ce bai yi ba. Dole sai an bi da wani abu akai, tunda wamsahu bi ru'us, sai an shafa. Tunda baka shafa ba, to ko wanke kanka kai, mala ya ce yake cewa lam yakati, wannan bai isan mai ba, li'annahu lam ya'ti bima amara Allah, bai zo da abin da Allah ya umurni bihi da shi ba. Ma'ana mutum bai zo da abin da Allah ya ba da umurni cewa ai ba. Mala ya ce as-salis ashara, na 13, al'amru bi ghusl rijlaini, wato umurnin da Allah ya basuwa da wanke kawahu guda biyu, ilal ka'abaini, zuwa ijiyar sau. Allah ya ba da umurni wa arjulakum ilal ka'abaini, da kafafunanku zuwa ijiyar sau. Wa yuqalu fihi ma ma yuqalu fil yadaini, ana faɗa ga ƙawahu abin da an ka faɗa ga hannaye. Can da an ka ce ilal marafiqi, wa aydiyakum ilal marafiqi, mun ka ce ma'al marafiq. To shine nan mala ya ce wa yuqalu fihi ma ma yuqalu fil yadaini, abin da za a faɗa ga ƙawahu abin da an ka faɗa ga hannaye, ma'ana ijiyar sau ɗinka ba bakinta ba, har zuwa ita sai ta shiga. Wa arjulakum ilal ka'abaini, to ka'abaini ɗin nan ai bi ma'ana ma'al ka'abaini, shine ya ce ba sai ya komo yayi ma wani bayani ba. Arrabi'u ashara fiha raddun ala rafila. Na 14, to cikin ayar akwai raddi ga yan Shi'a. Ashe kaga in dai kace so ga ka a gale hinka kasuwa ne su gale hinka, to ba addinin da Allah ya zo da ya aiko manzon Allah da shi. Dole in dai zaka karanta addinin da Allah ya aiko manzon Allah, dole sai an gale hinka, sai an tsangwame ka, sai wani ya gaba kai mai daidai ba, saboda duk wanda bai bisa wannan aqida zai ji cewa raddi haka mai. Shine malam yake cewa na 14, wato cikin ayar fiha raddun ala rafida, cikin ayar akwai raddi ga yan Shi'a, Ala qira'atil jumhur bin nasbi, akan qira'an mafi yawan malamai da sun karanta bin nasbi, wa arjulakum da fataha ga lamun. Kuna fahimta? Wa annahu la yajuzu masuhuma ma dama ta makashufatayn. In ka karanta wa arjulakum, to kaga ana nuna ma bai halatta shahosu ma dama ta makashufatayn, matsawar sun ka zama buɗe suke, kafahu nan ba cikin huffi suke ba, to dole wankewa za a yi. Shine qira'a jumhur bin nasbi kenan. Kuna fahimta? Me a gaba? Alkhamisa ashar, na 15, fihi ishara, cikin wannan aya akwai ishara ila masil huffaini, zuwa ga shafa akan huffi. Aya ta zo ne don ta ba da hukunci biyu, ta ba da hukuncin wanki, ta ba da hukuncin shafa. Waka wankewa? Wanda kawahu ne ba cikin huffi suke ba, in ya zo wa arjulakum. Waka shafawa? Wanda kawahu ne cikin huffi suke, in ya zo wa arjulikum. Kuna fahimta? Don haka ayat ta zo ta ba da hukunci ne na kowane, ishara ne zuwa ga shafa ga huffi ala qira'atil jarri fi wa arjulakum, sai ka ce wa arjulikum. Kuna fahimta? Wa takunu kullum min qira'atayn, sai ya zama kowace daga cikin qira'o'in guda biyu mahamulatan alal ma'an ala ma'ana, kowace an ɗauke ta akan ma'anarta. Ma'ana kowace qira'a in ka ce ai qira'a wa arjulikum ta tabbata, sai a ce eh ta tabbata, fassara ta shine annabi yayi shafa ga huffi. Wa arjulakum ta tabbata, eh fassara ta shine in baka da huffi annabi wankewa yake. Kuna fahimta? Don haka ayat ta ba da hukuncin gaba ɗai. Mala yake cewa wa ala qira'atil jarri fiha masuma, in ka karanta da jarra to ayat tana nuna shafa. Idza kana ta masturataini bil huffi, in sun kasance an suturce su ne da huffi, ma'ana in suna da huffi shafa, in ba su da huffi wanki. As-sadis ashara, mala ya ce na 16, al'amru bit tartibi fil wudu'i, wato umarni da tartibi a cikin arwalla, li'anna Allah ta'ala zakaraha murattaba, wato domin Allah ya ambaci ayat jere, wa li'annahu adkhala al-mamsuha wa huwa ar-ra's, domin Allah ya sanya abin da ake shafa shine kai, baina magasulaini, tsakanin abubuwan da ake wankewa Allah ya shigo da magana kai. Wala yu'lamu lizalika fa'ida ghayra tartib, ba a iya fahimtar wata fa'ida wurin yin wannan in ba jerantawa ba. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq, sai Allah ya shigo da abun da ake shafa, wamsahu bi ru'usikum, sai kuma an ka koma ga abin da ake wanki, wa arjulakum. Yace wannan ba wani abu da ake iya fahimta na fa'idar shigowa da wannan in ba tartibi ba, jerantawa kenan. Yadda Allah ya jeranto su haka ake son kai ma in zaka yi ka jeranto su, kakka yi su bil akas. Malaci as-sabi'u ashara anna tartiba mahsusun bil a'dha'il arba'a, tartibin da anka ce wajibi na ha mahsusun bil a'dha'il arba'a, keɓantaccen abu na ga gaɓoɓin nan guda huɗu, al musammayat, waɗanda anka ambata fi hazihi aya, a cikin wannan aya. Ma'ana jerantawa ya shahi hannuwa zuwa gwiwar hannu, ya shahi huska, ya shahi kai, ya shahi ƙawahu. Wannan wajabci na jerantawa akan su ya tabbata. Wa amma tartibu bainal malmaza wal istinsha, wato amma jerantawa tsakanin kurkurar baki da shaƙa ruwa, wal wajhi da huska, aw bainal yumna wal yusra, ko tsakanin wannan gaba damcin dama da damcin hagu, min al yadaini da hannuwa, wal rijlaini da ƙawahu, fa inna zalika ghairu wajibi. Mala ya ce ba wajibi ba ne, bal yustahabbu taqdimul manzara wal istinsha, mustahabbi na gabatar da kurkurar baki da shaƙa ruwa ala gasalil wajhi, akan wankin huska, wa taqdimul yumna ala al yusra, haka kuma mustahabbi na gabatar da dama akan hagu, min al yadaini ga hannuwa, wal rijlaini da ƙawahu, wa taqdimul masir ra'si ala masil uznaini, da gabatar da shahar kai akan shahar kunnuwa. Wani sako malam ke son ya basuwa? Ma'ana malam yana son ya gwada ma wajabcin tartibi ya taƙaita ga waɗancan abubuwa guda huɗu. Ashe wannan su kuma mustahabbi na. Me yasa ya ce mustahabbi na? Ma'ana inda mutum da ya zo wurin wankin hannuwa ko wankin ƙawahu ko shahar kai da kunnuwa yayi akasi, bai fara da dama ba ya fara da hagu, fatawar malam ya ɗauki fatawar malaman da sun ce mustahabbi na. Amma adadi da yawa na malamai sun ce shi ma wannan jerantawar hukunci ne, haka an kaga manzon Allah yayi, kuma saba ma manzon Allah, Allah yayi narkon azaba. Falyahzar
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah maɗaukaki ya ce falyahzaril ladina yukhalifuna an amrihi, mutanen da suke saba ma umurnin manzon Allah su yi sauna an tusibahum fitnatun, wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko wata irin azaba mai radadi ta same su. Yanzu saba ma umurnin manzon Allah yana jawo fitina ko bai jawo wa? Har yanzu waɗancan malaman sun sallama ma aya, sun kace to ai ba umurni manzon Allah ya ba su ba, faɗa mana inda annabi ya ba da umurnin balle ka ce mun saba.
Kuna fahimta? Sun ka ce aikace an ka hikaito aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Misali, hadisin da Imam Bukhari ya fitar, hadisin Humran, ya ce anna Usmana da abi wadu'in. Usman dan Affan, sahabin manzon Allah, surukin manzon Allah, ɗaya daga cikin mutane 10 da Allah ya wa bushara da aljanna, ya sa an kawo mai ruwan arwalla. Alwadu bi fatahil wa, me yake nunawa? Ruwan arwalla. Anna Usmana da abi wadu'in, Usman ya sa an kawo mai ruwan arwalla, faga salaka faihi salasa marra, ya wanke tahuna ne so uku. Ya wanke dama kayan hagu. Faga salaka faihi, ya wanke tahuna ne salasa marra, tare ya gama su ya wanka. Kuna fahimta? Sai shi Humran ya ce sun mata malmala wastan shaka, ya kurkura baki ya shaka, wastan sara ya hiyace, sun magasala wajahahu salasa marra, ya wanke huska ta sau uku, sun magasala yadhul yumna salasa marra, summa yusra misla zalik, ya wanke hagu kwatankwacin haka, summa masaha ra'as matun, ya shahi kai ne. Kuna fahimta? Sun magasala rijlaihi, ya wanke kawahuna ne. To me yasa ba ku ji an yi magana kunnuwa ba? Saboda manzo Allah ya ce al-uznani min ar-ra'si, ana cewa an shahi kai, to shi annabi da shahokkan da dawowa ce da kwalkwala kunnuwa tare ya su. Kakka ce wa tajdidul ma lahum, a babu magana jaddada ruwa ga kunnuwa, ya saba ma sunnar Manzon Allah. Shahid a cikin hadisin da Usmanu ya ƙare sai ce haka za ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tawadda, haka ne ga manzon Allah yana arwalla. Usmanu dan Affan na surukin manzon Allah ya ce haka ya ga manzon Allah na arwalla. Sun ka ce hikaituwa an kai ga abin da annabi yake yi. Kuna fahimta? To ai da saba ma annabi cikin abin da yayi da saba ma annabi cikin abin da yayi umarni, duk matsayin su guda. Kuna fahimta? Yanzu kaifiyar yadda manzon Allah yayi aiki sai ka zo ka saba mai, da kaifiyar yadda annabi ya ce ayi ka saba mai, me bambancin ku? Dukkanin su saba mai na. Don haka yadda manzon Allah ya haka za a yi, inda manzon Allah ya tsaya nan za a tsayawa. Don haka yadda annabi yayi, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin Aisha tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayammun fi tanaulihi wa tarajjulihi wa fi sha'anihi kulli. Tace yana ba manzon Allah shawa, yana burge manzon Allah farawa da dama cikin sa takalmi ne, cikin shatakkai ne, dukkanin sha'ani ne. To sai mu ce dukkanin sha'ani ne waɗanda ya fara da dama. Kuna fahimta? Inda annabi ya fara da dama, hatta shatakkai annabi gehen dama ya farawa, hatta duk abin da annabi zai galibi annabi yana farawa da dama. Kuna fahimta? Sai mu ce to wuraren da annabi ya fara da dama sai a fara da dama. Amma ga tambaya, da mi aka fara shiga toilet? Kuna fahimta? To wai shin shiga toilet da hagu hadisi na? Kuna fahimta? Babu hadisi. Kuna fahimta? To ina an ka samu shiga toilet da hagu? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ababen da suke na kazamta na yana aiwatar da su da hagu. Sai malamai suka yi istinbadi ƙarƙashin wannan, suka ce to ai toilet wurin kazamta na, don haka da hagu ya kamata a shiga. Amma yanzu masallaci da ni annabi ka shiga da dama. Kuna fahimtar? To sai mu ce duk abin da annabi ya fara da dama, da dama ake farawa. Inda annabi bai fara da dama ko hagu ba, tare ake yi, tare ake yin su. Kamar mi? Kamar wurin fara arwalla, annabi ba wanga yaka wankewa so uku sannan ya wanke wannan so uku ba. Annabi ba kurkura baki yake so uku sannan ya shaka ruwa so uku ba. In ka kurkura so uku ka shaka so uku, shidda kenan. Kuna fahimta? Ba a taɓa hikaito arwallan manzo Allah ya bambanta tsakanin kurkura baki da shaka ruwa ba. Wato irin waɗannan abubuwan dole mu yi tsaye mu koya ma iyalanmu. Ba za ka sha mamaki ba sai ka zo ka zauna bakin wani masallaci, wallahi kaga akasari ashe duk ba a ma iya arwalla ba. To yanzu don Allah, yanzu in dai ita arwalla in ba ta yi babu magana sallah. Kaga kenan wahalar banza ta mutum kai. Don Allah minti 10 sun yawa ka iya arwalla ko ba su yawa? Minti 5 ka iya arwalla. Samu wani gogaggen Ahlus sunna ya ji hadisi ya ji Qur'ani, ɗaya ka kawo mai ruwa. Lahiya a mala arwalla nika sun kai irin ta manzon Allah, don ranar alkiyama in nuna ka in ce kai kace na haka annabi yayi. Don Allah ka gama ko baka gama ba? Amma wai dukkanin mu mun san yadda muka yi mu koyi in waya ta shiga wani wuri ya aka hitowa da ita, in WhatsApp ɗinka yayi abin nan inspire ya aka koma dawowa da shi ya wai, amma wai ka ki tsayawa ka iya arwalla. Kuma wai an yi magana ka ce Allah mai gawara na, mai gawara na Allah, amma baka cike, domin annabi ya faɗi sababin da ka sa Allah shi gawara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa habbai i'malu, ku yi aiki, fa kullum muyassarun ala ma khuliqa la. Kowa an sauƙaƙe shi ga abin da an ka halicce shi. In Allah ya halicce ka dan aljanna sai ya sauƙaƙe ma qiyamul laili, azumin attanin da alamin. Amma Allah ba yadda za a yi kullum kana hanyar mami ka ce aljanna ta mai rabota, to baka ciki. Kuna fahimta? In ka ga mutum an sauƙaƙe mai ayyukan alkhairi, to dama Allah ya yi shi dan aljanna. In ka ga an sauƙaƙe mai yana jin wuya ga aikin alkhairi, fasadi, shi abin da ka bashi nishaɗi Wato ya sa music, kaga kawai yana haka da kai. To dama hannun hagu yake. Amma wallahi mumini na ƙwarai, duk abin da ya taso mai kore ne ya ɓaci, in ka ga ya sa headphone, Qur'ani na ya kaji, yana jin irin su Husaini na tashi, irin su Minshawi, irin qurra'u na duniya, sai ya ji kawai ya samu natsuwa, sai ya ji kawai hankali ne ya kwanta. In rai ne ya ɓaci, ya kabbarta sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in rayuwa ta ɓaci, sai ya je ya kabbarta sallah. Amma kai in rayuwarka ta ɓaci ka ce baka samun kwanciyar hankali, wallahi sai ka samu wani music kasa, kaga akwai matsala. Don haka dai nan malam yake cewa jerantawa da an kai magana ba wajibi na ba in ba ga hannaye da huska da kafa huda ba. Sai malam ya ce as-saminu ashara, na 18, al'amru bi tajdidil wudu'i inda kulli salatin, wato umarnin da Allah ya ba su wa game da, wato umarni game da jaddada arwalla gon kowace sallah, don a tabbatar da surar da an kai umarni da ita. Ina an ka nuna jaddada arwalla ga kowace sallah? Yace mustahabbi na shine idza qumtum ila salati fagasilu wujuhakum, in kun yi nuhaci tashi zuwa sallah, ku wanke huskokin ku. To wannan umarnin yana nuna jaddada arwalla don tabbatar da wannan umarnin. Kuna fahimta? Amma ai an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar fatahu Makka, Annabi ya haɗe salloli, ya yi salloli da arwalla guda. Kuma har Umar ya tambaye shi, ya ce amdan fa'altuhu ya Umar, da gangan ne aikata shi ya Umar. Umar ya tambaye manzon Allah, ya ce ya Rasulallah, na ga ka aikata wani abu ban saba ganin kana aikata ba. Ya ce da gangan na aikata don a san cewa wannan ya halatta. Ma'ana kana iya yin sallar asuba in arwallarka na nan, ko sallar isha'i ka kai da ita, babu laifi. Kamar yadda in babu ruwa kai yi taimama, to babu wani hadisi daga manzon Allah da ya nuna wai kowace sallah sai kai mata taimama ta daban. Abinda ake so, babu ruwa, eh, kayi taimama, eh, kayi sallar azhar, eh, kana nan kana zikirin ka masallaci, da asar ta yi, babu ruwan har yanzu, to ko yanzu miƙewa ɗaya za ka yi ai sallah da kai. Kayi sallar isha'i, eh, babu ruwa, eh, to kana nan masallaci an gama darasi, eh, to in za a sallar isha'i wannan taimama tana nan. Wato abin da ya kamata ku gane, wato in an ce wani wakilin wani na, hukunci ne ya ka ɗauka. Kuna fahimta? Liman bai nan, sai mun kasa na'ibi ya ba mu sallah. An sallame sallah, sai liman ya to sallah ta yi ko bata yi ba? To in dai sharaɗi na arwalla ya zama ya hwaɗe saboda rashin ruwa, taimama wakiliyar arwalla ta, ba abin da ka walwale arwalla sai taimama, sai ba abin da ka walwale taimama sai mi? Sai samuwar ruwa ko abin da ka walwale arwalla, kamar hadasi, mutum na kawai yayi tusa, arwalla ta walwale ko ba ta walwale ba? To eh, tusa taimama ta walwale. Mutum na yayi fitsari, arwalla ta walwale ko? Duk sharuɗan da ka walwale arwalla su ka walwale taimama. Abinda a ƙari bambancin taimama da arwalla shine wujudul mai, samuwar ruwa. Kana fahimta? Kana nan zaune kayi sallar magariba, kana jira a yi isha'i, kawai sai an ka ce hanho ya kawo, yanzu taimama ka ta tashi aiki. Kuna fahimta? Kawai inda malamai suke saɓani shine ka yi taimama ka fara sallah, mun kabbarta sallar magariba da kai, an yi raka'a du, an shiga ta uku, sai wani ya ce masha Allah ga wango ya kawo. Yanzu kana cikin sallah, taimamar ka tana nan ko ba ta nan? Adadi da yawa na malamai sun ce taimamar kana nan don ka shiga cikin wata ibada mai zaman kanta wanda kuma an ka shar'anta ma shiga da wannan. Ita shari'a ita ce shiga ka yi kaza. Wato ku kula da wani abu, in shari'a ta ce yi kaza, to duk abin da zai biwa baya ita za ta ɗaukewa. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa law ya'lamu al-maru bayna yaday al-musalli ma za alaihi min al-ism, da mutun ya san abin da a gare shi na zunubi mai gittawa gaban mai sallah, da ya tsaya adadi kaza ya fi zama alkhairi gare shi. Don shi sai manzon Allah ya nuna kakka bari wani ya gitta ma. Kuna fahimta? Ka hana shi. Kuna fahimta? Manzo Allah ya ce falyo dafi, mutum ya tunkuɗe shi, fa in aba falyo qatilhu, in ya kiya ka yaƙe shi. Me aka nufi da ka yaƙe shi? Ka kai mai bugu. In ka ji an ce muqatala, ba dan jaye shi ba, ka buge shi. To sai malaman fiqh suke cewa to Annabi ya ce fa in aba falyo qatilhu, in ya ki bari sai ya bi. Ka tunkuɗe shi, ka hana shi, ya kiya, ya ce sai ya bi, an ka ce ka yaƙe shi, ka kai bugu, ana kai sai an kai rashin sa'a ka samai ga zuciya ya kwaɗe ya mutu. Yanzu me kai? Ka yi kisa. To shari'a ta tallabe ma wannan. Duk ina so in kai ku cewa in shari'a ta ce yi kaza, don haka yanzu ba shari'a ta ce in babu ruwa ba, fa in lam tajidu ma an fata yamma Musa idan ba, ka yi taimama ka kabbarta sallah, to yanzu shikenan ka shiga wannan aikin shi, yanzu sai an ƙare. Kamar yadda in liman ya shigo, ladan ya fara sallah raka'a guda, liman ya shigo, ladan zai dawo ya ce liman ya shigo? Zai ci gaba. Amma kar ku manta wannan ta taɓa faruwa da Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Ya shiga yana ba mutane sallah, Annabi ya tafi wurin wani sulhu, lokacin sallah yayi, sahabbai sun kadiba sun kaga lokacin sallah yayi ko manzo Allah bai dawo ba, ya za a yi? Sai sun ka tura Abubakar.
Abubakar yana ciki kawai sai sahabbai, Abubakar ya ji sahabbai na ta abin nan, ga manzon Allah nan. Abin da aka ce wata doka ta hana wata. Sai Abubakar ya dawo baya. Manzon Allah ya shiga baya, an ƙara sallah, ya ce Abubakar, ya aka yi ka shiga sallah kuma ka koma hituwa don nata? Ya ce wane ne in shiga gaban Abul Qasim? Kuna bayan to kan mallamin ka ya kiyasin kai ne da manzon Allah. Shi shi ne ga mu yi. Mallamin ka in ya taho ba dai na ibini ya shiga ba, hukuncin su guda. Kuna fahimta? Don haka dai wannan yana nuna muna cewa mala ya ce wato attasiu ashara, na 19, al'amru bi ghuslil min aljanaba, umarni da wankan janaba. Umarnin da an ka basuwa game da wankan janaba. Al-ishirun, wato na 20, annahu yajibu ta'mimul ghusl badani, wato wajibi na game dukkanin, wato ka game jikinka gaba ɗaya da wankewa wajibi na, kakka zo ɗaya ka yi ka faɗa kamar abin nan baka game jikinka da ruwa ba. Li'anna Allah adafa tadahhur lil badani, ya jingina, Allah ya jingina tsarki ga jiki. Kuna fahimta? Wa in kuntum junuban fatahharu, sai an ka jingina tsarkin ga jikinku, don haka Allah ya jingina shi. Walam yuhassisu bi shay'in duna shay'in, bai yi tahsisi ne da wani abu ba banda wani abu. Alhadi wal 20, al'amru bi ghasali zahiri sha'ri wa batinihi, umarnin da an ka basuwa na wanke zahirin gashi da ciki ne fil janaba, a wurin janaba, wurin janaba kan sun aka yi ko ina gashin kai game. Asani wal 20, annahu yandariju al hadath al asghar fil hadath al akbar. Mala ya ce wato hadasi ƙarami yana shigewa cikin babban hadasi. Wa ya kafi manhuma alaihi, yana isan ma wanda suke su biyu gare shi, yana da ƙaramin hadasi, yana da babban hadasi, an yanwuya shi niyya, summa yu'ammimu badanihi, shiga mai jiki ne. Li'anna Allah lam yazkur illa tadahhur, don Allah bai ambata ba sai tsarki. Ma'ana mutum na yana son shi yi arwalla kuma matsala ta kama, yanzu zai yi arwalla, zai yi wankan janaba, abubuwa nawa? Abubuwa guda biyu. To sai wankan janaba, arwalla ta shige cikin wankan janaba. Kuna fahimtar abin? Zai yi arwalla, zai yi wankan janaba. Mace ta za ta yi wankan haila, kuna fahimta? Kuma ga ta da janaba. Ma'ana janaba ta same ta, kafin ta yi wanka sai haila ta zo mata. Duk da an samu malaman da sun ka ce kowannen su za ta yi mai wanka, amma ingantaccen magana wanka guda za ta yi. Kuna fahimta? Ya isan mata. To amma cikin su wane ne hadasul asgar, wane ne hadasul akbar? Dukkanin su hadasul akbar ne. Kuna fahimta? Ma'ana kowannen su karhe ne ka guga karhe. Kuna fahimta? Don shi ma waɗancan malaman sun ka ce ai ba guda ba ne, kowane zaman kai ne yake. Za ta yi wankan janaba, za ta koma ta yi. Kamar yanzu za ka yi wankan janaba, za ka yi wankan juma'a, za ka haɗe su gaba ɗaya ka yi su lokaci guda. To amma kaga malaman da sun ka ce za ka bambanta, sun ka ce su a tafiyar su fahimtar su wankan juma'a ba wajibi na ba, mustahabbi na. Duk daga hadisai sun ka ce eh, mu ma ai hadisan da ka karanta mun karanta su, amma mun samu wata karina da ta ɗauke shi da wajabci zuwa mustahabbanci. Wata rana Umar ya zo masallaci, Abubakar ya tambaye shi, Umar, sai shi ka kai delay baka to masallaci da wuri ba? Yace ai da wurin kasuwanci na wuce kenan, ban ma kuma. Yace biyu kenan, ko wanka baka yi ba kenan. Kuna fahimta? Sun ka ce shahid a cikin maganar Abubakar, inda wankan juma'a wajibi na da ya ce ma Umar tashi koma ka taho mu mutane juma'a baka yi wanka ba. To duk dai wannan maganganu ne na malamai. Suka ce wato Allah maɗaukaki bai ambaci komi ba, walan yaskur, wato bai ambaci komi ba in ba tsarkin ba, tsarkin kawai Allah ya ambata. As-salisu wal 20 annal junuba, wato na 23 cewa ita janaba yasduqu ala man anzala al-mani, yana gasgasta ne ga wanda yayi inzali, ya kazatan au manaman, ko halke ko cikin bacci, au jama'a wa lam yanzil, ko yayi jima'i bai yi inzali ba, to har yanzu dai suna ne mai janaba. Wato abin da ya kamata nan malam yake son mu fahimta, wai wa ake ce mai janaba? Shine malam ya ce wanda janaba ta kama tana gasgastuwa ta gare shi, wanda ya fitar da mani, wanda ya fitar da maniyin nan cikin bacci ko halke, ko yayi sadu da iyali ko da bai yi mani ba. Haka malam ya faɗa. To wannan idilaki da malam yayi, akwai waɗanda sun kai kaidi ga wannan idilaki, don shi cewa yi wanda mani ya hito ma. To an ko sani ana daɗewa a ɗaɗa mamari ko da aka kula mani ya hito ma na wuyana. Kuna fahimta? Haka mota na bugun ka, ka zo ka bugi express, konkurun ka ya bugi express, ko da aka diba mani ya hito wa mutum. Kuna fahimta? Shine wasu malamai sun ka ce irin wannan maniyin bai da sharaɗi na wanka, don bai hita ta hanyar da shari'a ta ce ya hita ba. Shi yasa kaka ganin in sun ga wurin magana sai su ce khurujul mani bi lazzatin mu'tada, bi lazzatin da jin daɗi, kuma mu'tada na al'ada.
Kuna fahimta? Na al'ada wanda an ka saba, ba haka ɗai na sanyi yayi yawa ya bugi mutum ba yayi shi. A'a, wata ya kalla ko tunanin wata yayi mani, to wanka wajibi na gare shi. Amma rashin lahiya ta kama shi, bala'i yayi bala'i, an ka ga mani na hita gare, rashin lahiya ta kawai wankewa ɗaya zai yi shi ta zuwa sallah. Arrabi'u wal 20 anna man zakara anna ihtalama wa lam yajid balalan, wato wanda ya tuna cewa yayi maholki amma bai samu sanyi ga tuwahi ne ba, fa innahu la ghusla alaihi, babu wanka gare shi. Li'annahu lam tatahaqqaq minhu aljanaba, domin janaba bata tabbatu gare shi. Ma'ana mutun na kawai sai yayi maholki, yayi maholki yana saduwa da iyali ne, ko da ya tashi babu abin da ya hita gare shi, kawai wannan yayi yayin shedan na kawai sai ya ci gaba da harkoki ne. Duk da ya kamata ku sani cewa shi asalin mani asali ne shi ba najasa ba ne. Da nassoshin hadisai kamar hadisin Aisha tace inni kuntu abruquhu min sawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farkan fa yusalli fihi, na kasance ina karkara ce daga tuwahin manzon Allah karkara, fa yusalli fihi, shi sallah da shi. Kuna fahimta? Duk da akwai malaman da su sun kace su a ra'ayinsu mani najasa ne. An ka ce to ya za ku yi da wannan hadisi na Aisha? Sun ka ce to ya za ka kawo muna maganar shi annabi ai daban na shi, babu abin da an najasa na shi. Shine malaman da suke cewa ba najasa ba ne sun ka ce to ai dai ku kun san manzon Allah bai mahalki, don shi ya fi ƙarfin shaidan shi zo ya sa shi mahalki. Kenan in an ka gama niyyar na na iyali na, to in ko na iyali na dole ana iya samun tare da na iyali tare da shi, amma tare da haka kuma an ka karkare an kai sallah da shi. Don haka in ka haɗa maganganun dai da malamai suke magana, mafi inganci mani na kowa ba najasa ba ne. Amma ya kamata ku sani shi ko mazi najasa ne, mazi najasa ne, mani ba najasa ba ne. Wannan ga sunan hadisan manzon Allah su kamar hadisan Ali, inni kuntu rajulan mazza'an fa amartu al-miqdad an yas'ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Na kasance mutum mai yawan mazi, sai na umarci Miqdad bin al-Aswad ya tambaye min manzon Allah, sai kuma ya tambaye shi, sai annabi ya faɗa cewa zai wanke al'aura ce gaba ɗaya. Ma'ana in mazi ya taho wankewa akai duka, ba irin tsarkin hitsari ake wa mi ba, ake wa mazi. Malam yake cewa al-khamis wal 20, wato zikru minnatillahi ta'ala na 25, wato an tuna baiwar da Allah yayi alal ibadi ga bayi, wato ambatun baiwar da Allah yayi ga bayi bi mashru'iyyati tayammum, shar'anta musu taimama. Ma'ana ai wannan abin ba karamar baiwa bace a kawo mana hukunci na taimama. Kun san abin da ya faru ma ayoyin sun kasauka, annabi an sauka masauki, ƙarshe dai babu ruwa, sai ayat taimama ta sauka. Kun san nan ne har aka samu abin wayan Aisha ya bace, ashe ba a sani ba raƙuma ta kwanta bisa gare shi, da sauran dai bayanan da sun ka gabata. As-sadisu wal 20 anna min asbab jawaz at-tayammum, yana cikin sababba na halaccin taimama wujudal mardi, wato samu rashin lahiya. In an samu rashin lahiya to yanzu taimama tana tabbatuwa ga marar lahiyar da bai iya amfani da ruwa, allazi yadurruhu ghusluhu bil ma'i, wanda wankewar shi da ruwa yana cutar da shi, to ba wanda ya ce ka sa makanka ruwa baka da lahiya. Kuna fahimta? Don haka taimama sai ta halatta sababin rashin lahiya. As-sabi'u wal 20, na 27, anna min jumlati asbabi jawazihi, yana cikin jumla na sababban halaccin taimama as-safaru tahiya. Matahina yana da ruwa, ruwa ne na shana, in yayi arwalla zai fada bala'i, to yanzu shikenan. Kuna fahimta? Au ala safarin, ko kuna bisa ma'ana matafa kuke, wal itiyani min al bawl, haka mutumin da ya je yayi fitsari, aw al gha'i, ko yayi bayan gari. Kuna fahimta? Wato iza adamal ma, in ya rasa ruwa, wato mutum na yayi fitsari ko yayi bayan gari baya da ruwa. Kuna fahimta? Yanzu in kai fitsari ko bayan gari baka da ruwa, su tsarkin fitsari da bayan gari me zaka yi? Istijmari. Istijmarin nan wakili na na ruwa. Don haka yanzu inda mutum zai yi fitsari ya sa dutse ya yi istijmari, in ya zo ya samu ruwa ya koma yi, ba wanda ya sa shi. Kuna fahimta? Daidai yake da wani ya yi muku sallah sai liman ya taho, zaka koma sallah? Don haka da istijmari da ruwa kowa zaman kai ne ya kai, in babu wannan sai wannan. To in wannan an kai amfani da shi shikenan. Mala ya ce haka ita ma rashin lahiya tana halartar da taimama tare da samun ruwa. Kaga ga ruwa amma babu lahiya. Rashin lahiya ta gare ka, likitoci sun kace in ka samu jikinka ruwa bala'i na iya zuwa baya, ba wanda ya ce ka zuwa ma jikinka ruwa don ka halakar da kanka. Kuna fahimta? Kun san abin da ya faru ga wani sahabi, janaba ta kama shi bai da lahiya. Ya zo ya tambayi wasu sun ka bashi fatawa, sun ka ce in dai janaba ta sai kayi wanka. Ya zo ya watsa maka ne ruwa kayan ajima ya mimmike. Har annabi ya aza musu waɗa, don mi sashen ko ka kashe sashi? In baka san abu ba ai kai tambaya. Ma'ana da baku san hukunci ba ku tura shi gaba mana shi tambaya. Dan yanzu ya zuba ma kai ne, ya zuba ma jiki ne ruwa cikin wani yanayi na rashin lahiya, shikenan.
Don me an ka ce mai rashin lahiya ko ga ruwa kashi li husuli tadarrur bihi, saboda samuwar cutarwa sanadiyar zuwa majiki ne ruwa, wa baqi ha yujawizuhu al-adamu lil ma, wato sauran abubuwan da an kai magana rashin samun ruwa yana halattar da shi, walau kana fil hadari, ko da mazauni gida kake ba matahi ba. Mala ce shine as-samin wal 20, wato na 28, annal khuruj min sabilaini, ma'ana annal kharija ya kamata, annal kharija min as-sabilaini min bawlin wa ghayidin, wato abin da ya hita daga hanyoyi guda biyu, hitsari ko bayan gari, shine min baulin wa gayidin, yanqudul wudu, suna walwale arwalla. Duk abin da ya hito na hitsari ko bayan gari yana walwale arwalla. Mala ya ce at-tasi wal 20, na 29, istadalla biha man qala, da wannan hujja wanda ya faɗa yayi dalili, ma'ana ta wannan ayar da mun ka karanta baya, wanda ya ce la yanqudul wudu'a illa hazanil amrani, waɗannan abubuwan guda biyu su ɗaya ka walwale arwalla. To wanda ya kawo hujja da wannan aya ya kawo hujja da ita ne sababiyar kwaɗin Allah Maɗaukaki da ya ce auja ahadun minkum min algaye, kuna fahimta, ko ɗayan ku ya zo ya kewaya yayi bayan gida, kenan an halatta mai mi. To waɗanda sun ka ce ba abin da ka walwale arwalla sai waɗannan abubuwa guda biyu, sun ka ce ba abin da suka ce fala yantaqilu bilam, shine bilamsil farji wala bi ghairihi, shafar al'aura bai walwale arwalla ko wani wannan, ba abin da ka walwale sai hitowar wani abu. Kenan wancan sharaɗin da malamai suke sawa, kuna fahimta, ma'ana cewa wanda ya taɓa mace bilazzatin, kuna fahimta, da jin daɗi, kuna fahimta, ma'ana in kasa da lazzatan wa wajadaha wa in lam yaqsidha wa wajadaha, dukkanin waɗannan ma anzalallahu biha min sultan. Abinda ka sa taɓa mace ya walwale ma arwalla shine khurujil mazi, hitowar mazi, mazi ya hito arwalla ka ta walwale. Amma yanzu ka taɓa ta ko da shawa ka taɓa ta, babu hadisi da ya ce in ka taɓa mace da shawa alwala ka ta walwale. Kuna fahimta? Haka sai malam ya kawo maganar taɓa al'aura. Kuna fahimta? Ko ga maganar taɓa al'aura magana ce mai kwaɗi sosai. Kuna fahimta? Babu lokaci, tattaunawar malamai akan hadisin Busra binti Safwan. Kuna fahimta? Wato da ta yi maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya taɓa zakari ne shi ne shi arwalla, da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce inna ma huwa bal'atun minka, tsoka ce da gare ka, da malamai sun ka zo hada hadisin da waɗanda sun ka yi sun ka ce an samu wannan hadisin na Busra ya shahi wancan hadisin, da waɗanda sun ka ce a aljam'u aula min at-tarjih, na ana magana in mutum ya taba ba da nuhin shawa ba, wanda kuma ana nuhin wanda ya taba da shawa. Ya aka taba ba da shawa ba? Mutum na kawai ya bi da hannu ne ga al'aura ce, kila akwai tuwahi, ya ji ya taba al'aura ce, amma kamar ya taba sashen hannu ne, arwalla ce na nan. To duk dai wannan tattaunawa ce ta malamai. Shi dai malam ya ce bai walwale arwalla ko in ba hitowar wasu abubuwa ba, wanda ya hito daga dubura ko daga na fitsari ko daga dubura. Malam ya ce wato na 30 istihbabu takniya, wato mustahabbancin yin kinaya, yin kinaya amma yustaqzaru talaffuz bihi, ga duk abin da ake iya wato lafazi da shi kazamta ne. Wannan yana nuna ma akwai hanyoyi da hatta mai da'awa ya kamata ya bi, akwai alfaz waɗanda bai kamata su fito ga bakin mai da'awa ba. Ma'ana duk abin da yake bai dace a ambaci suna ne ƙara ƙara ba, kuna fahimta, sai a kauce. Kun ga in Allah ya zo maganar jima'i sai ku ga yana sayan magana aula muslimun nisa, ko kun ka shahi mata. In an ka zo maganar bayan gari, aw jaa ahadun minkum min al-gha'i, ba a fitowa a waɗe shi direct. To sai malam ce abin da yake yana da kazanta bai kamata ya zama an hito da shi ba, wato mustahabbi na ayi kinaya li qaulihi ta'ala aw jaa ahadun minkum min al-gha'i. Sai mu tsaya nan mu tashi alhadi wa salasun. Illa kawai saƙon da nake so in ba mu shine da ni da ku kowa yayi ƙoƙari ya wa kai ne tsari. Abinda ake nufi ka wa kanka tsari, ka kaddarta da yau cikin dare Allah zai karɓi rayuwarka. Ko da aka sallar asuba duhun kabari kake ciki, tambaya zaka amsawa, kana da amsar da zaka ba matambaya. Da za a ce yanzu yanzu ga Allah zai busa a yi mutuwa gaba ɗai, a koma busa a tashi, tsayuwar da za a yi a ba kowa littafi ne ya karanta, kana da abin da kake sa rai, kana kyautata zaton Allah zai ma gafara akan wannan. Ayoyi fa Allah ya yi ta ruwa akan kyautatar da mutum ya tsarkake rayuwa ke kada ablaha man zakka.
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
Allah ya ce haƙiƙa kad aflaha man zakkaha, duk wanda ya tsarkake rayuwa ta ya samu rabo. Da me aka tsarkake rayuwa? Da imani da takawa da ayyukan ƙwarai. Wa qad khaba man dassaha, wanda ya turbuda rayuwa ta cikin banna ya tabe. Wallahi tunda Allah ya ce wanda ya turbuda rayuwa ta cikin banna ya tabe, ka tashi tsaye ka yi iya ƙoƙarin ka ganin cewa ka tsarkake rayuwarka. Haka Allah yake ta jawo hankalinmu, yana nuna muna haɗuwa da shi, ka tsayu da shi kana mai kauce mason zuciya. Wa amma man khafa maqama rabbihi
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجحيم هي المأوى.
Me ya sakamako ne? Fa innal jannata.
فإن الجنة هي المأوى.
Qur'ani Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban Ubangiji ya hani rayuwa ta daga son zuciya. Me yasa Allah ya ce ya hani rayuwa daga son zuciya? Saboda rayuwa shine malamai gogaggi waɗanda suke tarbiyya suke cewa li'annaha bi daba'iha mayalatun ila sharri fararatun min alkhairi tuhibbu da'ata wal khulud ila raha. Li'annaha bi daba'iha, don rayuwa ita ga ɗabi'arta. Shi yasa ake cewa ita rayuwa fa sun ka ce ga ɗabi'arta wato mai karkata ta zuwa ga sharri. Shi yasa malamai in sun ka zo wurin maganar jihadun nafs, wato jihadin rayuwa wanda Allah maɗaukake ce wato wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, waɗanda sun kai jihadi, sun kai kazar-kazar, sun kai gwagwarmaya fina a cikin al'amarin mu na addini, a cikin kiyaye abubuwan da nace a kiyaye. Allah ce lanahdiyannahum subulana, za mu shiryar da su hanyoyin mu na da'a, hanyoyin mu na zuwa aljanna. Malamai suka ce abin da ake nuhi nan wato jihadin rayuwa, ka tashi tsaye babu dare babu rana sai ka karkato ta. To yaya ake son ka gane? Sai a ce ma wahiya an ya alamal muslimu anna a'da a'da'ihi huwa nafsuhu allati baina janbai. Musulmi ya san in kana da wasu yan adawa babu kamar rayuwarka, allati baina janbaihi, wadda tana nan cikin ka, rayuwarka ba tana nan tare da kai ba. Duk mai adawa da kai rayuwarka ta yi adawa da kai. Shi na li'annaha bi daba'iha mayalatu ila sharri, don ga ɗabi'ar rayuwa mai karkata ta zuwa ga sharri, fararatun min alkhairi, mai gudu ta zuwa ga alkhairi, tuhibbu da'ata, tana son zaman banza, wal huluda ila raha, da dawama zuwa ga hutu. Ka tashi ayi tarawihi da kai don ka samu falalar da ake samu, sai ta gwada ma ai ka gaji, ka sha ruwa, dan kwanta, bari sai gobe. Kana nan kawai ta yi ta jama tastahawi ha shahawa, tana daidaita ma shawoyi, duk wani abu na shawa, wata mota ta zamaninka, wani gida na zamaninka, wata riga, ta daidaita tastahawi ha shahawa, wato tana daidaita ma shawa. Wa in kana fiha khatafuha wa shiqa'uha, ko da nan ne wato mutuwar mutum take, ko da nan ne tabewar mutum take, ka gama yaki halat yaki haram. Duk abin da nika so in ce muna, ka tashi tsaye ka yi kazar kazar. Manya manyan magabata waɗanda duniyar ilimi ta yadda mutanen kirki na, sai kaga suna jawo hankalin ɗalibansu cewa wallahi ka ji tsoron wanda ba wani abu wanda ka ɓoyewa gare shi. Sufyanu Sauri, Sufyan bin Sa'id as-Sauri, wani ɗaya daga cikin gwarazan malaman da duniyar ilimi ta sallama mai, wanda an kai shekara ta 97 bayan hijira, ya mutu 161, yake cewa alayka bi muraqabati mimman la tahfa alayhi khafiya, wa alayka bir raja'i mimman yamliku al-wafa'a, wa alayka bil hazar mimman yamliku al-uquba. Malaman kirki kenan. Yake cewa alayka bi muraqabati mimman la tahfa alayhi khafiya, ina tsoronka da kiyayewa da jin tsoron wa mimman la tahfa alayhi khafiya, wanda wani mai boyewa bai iya boyewa gare shi. In kai yi ma gwamnatin Najeriya laihi da ka kai Nijar ka tsira, in kai ma gwamnatin Nijar laihi da ka tsallake ka kai wata ƙasa ka tsira, shi ba wani mai iya ɓoyewa gare shi. Wa alaika bir raja'i mimman yamlikul wafa'a, ina umarninka da fata da sa rai ga wanda ya mallaki sakamako. Ya aka sa rai? Shine ka tashi ka yi azumin attanin da Alhamis, ka yi qiyamul layl, ka yi gaskiya, ka taimaki yan uwa, ka taimaki makwabta. Damar da Allah ya baka ka yi amfani da ita, shine wa alaika bir raja'i mimman yamlikul wafa. Ina umarninka da sa rai fata ga wanda ya mallaki sakamako. Wa alaika bil hazar mimman yamlikul uquba, ina umarninka da sauna ka shiga taitayinka ga wa mimman yamlikul uquba, ga wanda ya mallaki uquba, wanda in ya kama ka duk duniya ba ta iya baka kariya. Abdullahi bin Mubarak, ɗaya daga cikin gwarajen malaman da duniyar ilimi ta sallama musu, wanda shi ma kana jin babban malami Imamu Zahabi yake cewa wannan Shehul Islam ne. Wane ne? Ibn Mubarak. Shi ma Ibn Mubarak yake ce ma wani ɗalibi daga cikin ɗalibai ne, yake ce mai ya fulan raqiballah ya fulan. Lokacin da ya ce mai wane ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah, fasa'alahu rajulun anil muraqaba, sai wannan ya tambayi Ibn Mubarak, ya tambayi Abdullahi bin Mubarak, wai me ake kira muraqaba? Ko yaushe in za ka yi mana wasiya sai ka ce raqiballah ya fulan, me ake nufi da muraqaba? Kuna fahimta? Yace abin da ake nufi da muraqaba, kun abadan ka annaka tara Allah, ka zama har abada kamar ga ka kana ganin Allah.
Yanzu ba a sanin Allah ya turo ka na ibada ba, to lokacin da duk wani abu ya zo na saƙon Allah, sai ka ɗauka ga Allah ne yana kallon ka. Lokacin da za ka yi wani abu na ibada, ka ɗauka ga Allah ne yana kallon ka. Za ka hurta baki ka yi ƙarya, wani ya kira ka, kana nan, ka ce mai ba, kana cewa ba, sai ka ce ina nan, saboda mi? Ga Allah ne yana kallon ka. To sai ka wa kanka irin wannan tsari, sai ka ga sakamakon da Allah zai baka ranar alkiyama. Wato ba za ka sha mamaki ba sai ranar da za a yi hisabi. Abdullahi ɗan Abbasin ya ce akwai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya su daga shi sai su, ya bijiro musu da laihuka, na ce ka ayi kaza kayi, mutum ya yi tsuru-tsuru kamar ɓarawo hannun mata, saboda ya tabbatar da cewa ina zaina, wuta zaina. Sai Allah ya ce yadda ni suturta ka duniya mutane ba su san kana yi ba, na gafarta ma. Shi na can Allah ka ce wa yanqalibu
وينقلب إلى أهله مسرورا.
sai mutum ya juya zuwa ga mutane ne masaruran yana mai farin ciki. Allah ya sa muna cikin irin waɗannan. Ya ku al'umma, kan mu ba rayuwa tabbaci. Akwai wasu da dama waɗanda mun yi karatun nan da su shekarar da ta wuce, amma bana babu su. Wa ya tabbata ma shekara tana dawowa da kai ko da ni? Ashe kenan duniya kakka ɗauka wurin zama ta. Wallahi ka yi ƙoƙari ka yi ma kanka tanadi abokin zama cikin kabarinka. ‘Yan matar da kaka wa hidima da yaranka da kaka ganin sai dai a mutu in dai suna sai dai a yi kaza, wallahi ana kai ka makabarta magana ta kare. Kai kafin ma a kai makabarta, yau ka mutu da daddare, cewa za ta yi a samu kaninka ko wani ya kwana cikin ɗakin na, wallahi ba ta iya kwana da gawa. Akwai matsala ko ba matsala? Duk abokaninka da kake gani domin banza na, in an kai ka makabarta, in kana da abokai guda 100, zai yi wuya a samu 10 masu biyawa makabartar nan suna yi ma addu'a. Haka kawai su tashi su ce makabarta mun kai missa, wani mun zauna da shi zama na addini, don haka za mu je makabarta mu zo mu ziyarci makabarta mu yi mai addu'a. Mutum nawa na? Kila in an samu guda biyu cikin su an yi sa'a. Ashe kamata yayi ka wa kanka tsari, kakka shigaltu da wannan rayuwa. Muna roƙon Allah ya sa mu gane. Malamin mu Malam Musa Ayuba Loko, Allah ya ƙara bashi lahiya. Makirci.